Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shiri namu mai suna wato Shi'a da Shi'anci, ko kuma sanin Shi'a da Shi'anci. Muna so mu yi bayani da bakinmu akan abin da ake nufi da Shi'a da kuma aƙidun Shi'a da kuma wasu al'amura da suka shafi tarihi na Shi'a, kuma yaya aka yi, menene ya faru har aka wayi gari an samu al'ummar musulmi wasu ana kiransu da Shi'a, wasu kuma suna amsa suna na cewa sunna. Wannan yana da gayar muhimmanci don mu sani cewa kafin mu shiga ciki, Shi'a sun imani da cewa wajibi a bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka idan muna magana akan cewa Shi'a sunna, to ba fa muna magana ne akan cewa a'a, ai yanzu su waɗanda suke amsa sunan Shi'a to shikenan su ba su da alaƙa da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Ba haka ake nufi. Abin da ake nufi shine wani suna ne, wani unwani, wani title ne ake cewa wasu Shi'a, wasu kuma sukan kira kansu da cewa Ahlus sunna. To kuma dai me ke akwai? Daga farko abin da ya kamata mu fara sani shine idan aka ce Shi'a, ita wannan kalma ta Shi'a me take nufi? Za mu ga cewa da yawa za ka ga ana faɗar sunaye ko kuma ana gaya wa mutane wani suna, ko wata majmu'a ko wasu jama'a ana gaya musu wani suna, sai ya zamanto cewa ko dai su ba su sanya wa kansu wannan sunan ba, sai ya zama ana kiransu da wannan suna ko don a ɓata su, ko don a musguna musu, ko don a ɓata sunansu. To da yawa ita wannan kalma ta Shi'a ana yin amfani da ita, sai kaga ana ƙoƙarin a nuna wa mutane kamar idan aka ce Shi'a to kamar wani abin tsoro ne. Idan aka ce Shi'a ana so a nuna mutane kamar wasu ɓatattun mutane ne. Idan aka ce Shi'a ana so a nuna mutane kamar wasu mutane ne waɗanda wasu ma cewa suke a gurinsu su Shi'a wai ba musulmi ba ne. To wannan ta sa wajibi mu zo mu yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayani me ake nufi da Shi'a. Domin yanzu idan kana so ka san wannan Shi'a, ya kamata ka zo ka tambayi 'yan Shi'a ne, ka ce, ya ku 'yan Shi'a, ina jin ana cewa Shi'a, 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 to me ake nufi da Shi'a nan? Sai ɗan Shi'a ya gaya maka, ya ce abin da ake nufi da Shi'a a wajenmu shine kaza, shine kaza. Kamar yadda idan kana son ka san menene ɗariƙa, to ba za ka tafi gurin ɗan izala ba ka ce masa, ya kai ɗan izala, me ake nufi da ɗariƙa? Sai ya ce maka wala Allah 'yan bid'a ne ko mushrikai ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda idan kana son ka san menene izala, to ba za ka tafi gurin ɗan ɗariƙa ba, sai ka tafi gurin ɗan izala ka tambaye shi ka ce kun yi wani abu sunansa izala, izala, to me kake nufi? To a nan muna so mu ce ya ku al'ummar musulmi, idan kuna so ku san me ake nufi da Shi'a, kada ku tafi wajen maƙiya Shi'a ku tambaye su ku ce me ake nufi da Shi'a. A'a, ku zo gurin ma'abota Shi'a ɗin sai ku tambaye su ku ce me ake nufi da Shi'a. To yanzu a bakinmu za mu gaya muku. Farko dai ita kalmar Shi'a kalma ce ta Larabci kamar yadda muka sani. Kuma ita kalmar nan ta Larabci za mu ga cewa ana amfani da ita da ma'anar da Larabawa suke amfani da ita. Kamar ba da misali, ita a kan kanta kalmar Shi'a ba mummunar kalma ba ce. Saboda me? Da za mu ɗauka a matsayin kalmar imam, za mu ga cewa imam wanda yake jan mutane a matsayin sallah ta Juma'a za a ce masa imami, limami na sallar Juma'a. Idan wani shugaba ne na wasu mutane, za a iya ce masa imam, limami, limami na wasu mutane. Mutanen nan idan na kirki ne a ce limamin muminai ko limamin musulmai ko kuma limamin wasu mutane. Idan ma mutanen banza ne, kafirai ne ko wani abu, sai mu ji an ce ai wannan limamin kafirai ne. Shi isa a wata aya za mu ga Allah yana ce mana faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi Limaman kafirci. Wato bayan wannan ƙarshen aya na ɗauko, kada kawai mutum ya ji na ce ai kawai a yaƙi limaman kafirci. A ina so in ce limami tana iya zuwa imam, wannan imam ɗin imami ne amma na kafirci, amma kuma tana yiwuwa imami ya zama imami ne na shari'a, kamar yadda Allah a wani gurin yake cewa waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, sai muka sanya suka zama imamai, imaman da suna shiryar da mutane da kuma umarnin Allah suke shiryawa. Kun ga kenan ita kalmar imam akan kanta, idan aka raba ta daga da kafirai aka ce imamul kufri, sai a ce ai limamin kafirai. Idan kuma aka raba kalmar imami ga musulmai, sai a ce imamul muslimina, limami ko imami ko kuma shugaba na me? Na musulmai. To haka ita ma kalmar Shi'a, in dai an fahimci wancan jawabin da na, sai mu ce kalmar Shi'a ita ma haka kalma ce ta Larabci, za a iya jingina ta ga wasu majmu'a waɗanda wasu mutane waɗanda suke mutanen kirki ne. Hakanan akasinta, idan mutanen banza ne ma wannan sunan ya hau kansu, za a iya jingina musu a bisa harshe na Larabci. Kamar yaya? Za mu ga a littattafai na Larabci na ƙamus, dictionaries na Larabci, za mu ga inda malaman luga, malamai na harshe na Larabci masu dictionary, littafi ne ko mu ce kamus ko munjid, littattafai ne da in kana neman ma'anar kalma a Larabci sai ka je ka duba wannan littafin, sai ya gaya maka wannan kalmar tana da ma'ana kaza, tana da ma'ana kaza. To a irin waɗannan littattafai, su kuma waɗannan littattafai a ƙa'ida shi littafin aka ce ƙamus ne, dictionary ne na harshe, to fa shi ba shi da aƙida, ba shi da mazhaba, ba shi da wani ɓangaranci. Kawai zai gaya maka yanzu ita wannan kalmar a harshe a yaya ake amfani da ita. Saboda kamar na gaya muku, shi harshe ba shi da aƙida, harshe ba shi da mazhaba, harshe ba shi da ƙungiya. Saboda haka 'yan harshe guda kaji suna magana da wannan yare, wannan su ma aƙidar su, wancan ɗan Izala ne, Bahaushe ne, wancan ɗan ɗariƙa ne, Bahaushe ne, wancan ɗan Shi'a ne, Bahaushe ne, wancan Kirista ne, Bahaushe ne, wancan Bamaguje ne, Bahaushe ne. Saboda haka shi harshe ba aƙida ba ne. To harshe tunda ba aƙida ba ne, idan aka koma littattafai na Larabci sai su gaya mana ai kalmar Shi'a ɗin nan tana nufin alfirqa wal jama'a minan nasi, tana nufin wasu gungu ko kuma wasu jama'a daga cikin mutane. Idan aka ce Shi'a, ana nufin wata jama'a, ana nufin wani gungu na wasu jama'a a asalin kalma. Amma kamar yaya aka ce allati tajtami'u abna'uha aw allati yajtami'u abna'uha ala amrin wahid, wato wasu jama'a, kalmar Shi'a tana nufin wasu jama'a na mutane waɗanda suka haɗu a bisa wani al'amari guda ɗaya. Wa yattabi'u ba'dhum ra'aya ba'dhin, kuma sashin su suke bin ra'ayin sashi. Wannan fa a harshen Larabci kenan. Da haka a yare na Larabci abin da ake nufi da Shi'a shine duk inda ka samu wasu jama'a na mutane, wasu gungu na mutane sun haɗu akan abu ɗaya, suna bin ra'ayi guda ɗaya, za a ce to waɗannan Shi'a ne na wannan al'amarin. Saboda haka idan aka jingina mutane aka ce Shi'a nan ta mutum wane ce, idan aka jingina su ga mutum, ana nufin cewa masu bin ra'ayin wannan mutumin, ko kuma masu biyayya ga wannan mutumin, ko kuma masu goyon bayan wannan mutumin, ko kuma masu taimakawa wannan mutumin, shine ake nufi da Shi'a. Saboda haka idan aka zo aka ce Shi'atu Muawiya, ana nufin magoya bayan Muawiya, mataimaka Muawiya, masu bin ra'ayin Muawiya. Idan aka ce Shi'atu Yazid, ana nufin magoya bayan Yazidu, mabiya Yazidu, mataimaka Yazidu. Idan aka ce Shi'atu Ali, ana nufin mabiya Ali, mataimaka Ali, magoya bayan Ali. Saboda lokaci za mu dakata a nan, sai a tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.